Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, mun fara karanto muku littafin nan na Hauwa Kulu, wato Woman Leader. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a zauren nishaɗi. Da nan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryen mu kawai. Haka zalika comment, liking, sharing ɗinku zuwa group group shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hauwa Woman Leader, babi na biyu. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Jidda ta ce wa kawu, "Yauwa kawu, kai ma za ka kwashi rabonka. Biyan bashi aka yi min da kaza shine na ce mun daɗe ban motsa baki ba. Bara kawai ne mana dabge mu ci, yau kowa sai ya mai da mugun yawo." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Tattaro malin malin ɗinsa kawun Musa ya zuciyarsa fariƙal. Tattaro malin malin ɗinsa ya zuciyarsa fariƙal, yau zai washe baki da jajaja, an daɗe ba a haɗu ba. Ƙarasowa ya zauna yana buɗe baki. Dariya ce ta kubce wa Jidda har da ƙyaƙyatawa. Gashi dai kawu Musa yana kiwo amma babu wanda ya isa ya ci, shi ma ba ci yake ba. Sai dai kawai su mutu aje a yadda mushe, babu wanda ya isa ya ci. Ai ko yau ta san za ta samu ladan kowa a gidan nan. Domin duk kowa sai ya tauna ƙashin uwar garken kawu Musa. Kallon kawu Musa ta a kaikaice kana ta ce masa, "Kawu Musa, na ga kayi wurjanjan da kai, kaga fuskar ka kuwa tamkar ƙwallon lantarki duk ta motse?" Haɗare kawu Musa ya ko me ya tuna? Haɗare kawu Musa ya bai kalle ta ba, sai kuma can kamar ya tuna wani abu sai ya saki fuskar sa ya washe baki ya ce mata, "Am kululu, bara an samo kwano ki zuba min nawa, na ga kamar ya dahu ko?" Da sauri Gwaggo ta fito daga ɗaki tamkar awun lota, ta kalle shi ta riƙe ƙugu ta ce masa, "Wallahi baka isa ba ko ni ban ci ba. Sai kai daga zuwanka da kafa tamkar ka tafila kana cewa a zuba maka? Sai wani miƙa wuya kake yi tamkar riƙaƙƙen lemo? Anya kuwa Musa kana so ka ga annabi da idanuwanka kuwa?" Me Jidda za ta yi in ba dariya ba? Haɗare kawo Musa ya kasa magana. Sauke farfesun nan Jidda ta yi ta zuba wa Gwaggo nata sannan ta zuba nata. Kana ta miƙa wa kawu tukunya da kai da ƙafafuwa a cikinta. Zaman dirshan kawu Musa ya a ƙasa yana ci yana cewa, "Amma kululu baki da kirki. Jibi wanda kika bani maimakon ki raba daidai da ni da Gwaggo, ke kuma sai ki ɗauki ƙarami shine sai kika nuna min wariyar launin fata ko?" Ƙut ƙut Gwaggo ta haɗiye naman bakinta ta kalle shi ta ce masa, "Kululu, ɗauko min tukunyan nan tunda dai shi ba shi da godiyar Allah. Duk wanda bai gode wa Allah ba ba zai gode wa azabarsa ba." Saurin jan tukunyar ya zuge wuya a bakinsa yana cewa, "Haba Gwaggo, a gaban yarinyar nan kike min haka?" Gwaggo gyara zamanta ta ta gyara ɗaurin ta kana ta ce, "Wato Jidda, anya akwai tsuntsuwar da ta kai zabo daɗi?" Kasa haɗiye ‘yar tsokar da ya cira kawo Musa ya bai san lokacin da ya zunduma ihu ba ya ce, "Wayyo Allah na shiga uku, Gwaggo me kike faɗa?" Saurin tashi kululuwa ta yi ta sheƙe da dariya tana kallon kawun nata, sai zara idanuwa yake yi tamkar wanda ya wa sarki ƙarya. Ga dalalar da yawu da yake yi ya kasa haɗiyewa. Dariya ta sheƙe da ita kana ta ce, "Wayyo Gwaggo, wayyo Allah Gwaggo, kawu Musa ba shi da lafiya, abin mahaukata yake yi, mu gudu. Mu gudu kar ya murɗe mana wuya kamar yadda ya murɗe wa zabuwarsa." Baba Lami ce ta fito tana salati ta ce masa, "Malam, ban ga uwar garken ka ba. Kuma kamar fakwai za ta fara, Allah isa ba barayi ne suka shigo ba." Da hannunsa kawu Musa ya shiga nuna su kululu ya ma rasa bakin magana. Karab Jidda ta yi sauri ta ce masa, "A'a, kar ka ɗaura min jakar tsaba kaji su dinga bina, biyan bashi aka yi min na zabuwa." Malin malin ɗinsa kawun Musa ya cire yayo kan Jidda a zafafa Gwaggo ta jawo shi ta ce masa, "Wallahi kana taɓa ta zan ɓarar da kai. Jidda ce ta ce tana son ta ci dabge shine ni kuma bani da kuɗi. Kawai shine fa sai na ce ta je ta zaɓo mana mai tsoka da maiƙo a cikin zabun ka mu ci. Tunda na san kai in na tambaye ka baba ne za ka yi ba. Shi kuma maraya ai ba a hana shi abu." Wani irin tukuki zuciyar kawu Musa take yi. Kai kawai ya gyaɗa tamkar kadangare ya ɗauki malin malin ɗinsa. Bal da tukunyar da Jidda ta bashi kai da ƙafa a ciki. Cikin ɗaga murya Gwaggo ta ce masa, "Kayi bal da ɗuwawun Rabi'u." Tsalle Jidda ta dinga yi tana dariya. Ran Baba Lami ne ya ɓaci ta bar gurin tana jin babu daɗi a cikin ranta. Bakan idon Gwaggo kawu Musa ya ɗauke kwanon Jidda ya tafi. Ihu Jidda ta ta zauna a ƙasa tana rusar kuka kai ka ce mahaifinta da ya rage mata shine ya mutu. Tsaki Gwaggo ta juyo a zafafa ta ce mata, "Na dawo gare ki, shine kika zuba naki yafi nawa yawa, Allah shi ƙara da ya ɗauke nakin." Dakatawa ta da kukan tana zaro manya-manyan idanuwanta. Cikin sauri ta ɓallo magani ta watsa a bakinta, kana ta ɗauki glass cup ɗin da ke kan tebul ta sha.
Daga shi sai trouser milk colour sai singlet ya shigo cikin ɗakin. Saurin ɓoye ragowar maganin da yake hannunta ta yi. Da sauri ya ƙaraso ciki cikin haɗari ya kalle ta ya ce mata, "Ba ni abin da kike sha, Nabila." Gabanta ne ya faɗi, ƙut ta haɗiye wani miyawu. Duk rashin kunyarta tana tsoron mijinta. Sai dai ko me zai yi ba za ta iya ɗaukar ciki a wannan shekarun nata ba. So yake da yarintarta ta tsufa ya ga wata ya auro mata? Jikinta a sanye ta fito da hannunta ta miƙa masa. Maganin family planning ya ci karo da shi. Da sauri ya ɗago fuskarsa hajja take yi saboda ɓacin rai ya ce mata, "Nadiya, daman ke ce kike hana kanki haihuwa? Me isa za ki yi min hakan? Kin san ko yadda nake son yara a rayuwata?" Tashi tsaye sai kana ta sa hannuwanta ta toshe kunnenta ta ce masa, "Please Ash, ka saurare ni, ban yi hakan ba sai da na tsaya na yi tunani. A gaskiya ba zan iya haihuwa ba ne da ƙananan shekaru na zan tsufa da wuri ne. Ba zan iya rainon yara ba. A zo cikin dare in kula da kai ga aiki na bani da lokacin kaina balle naka, sai in ƙara shigo da yara cikin lissafin mu?" Ai bata ƙarasa ba ya ɗaga hannu ya wanke ta da wani zazzafan mari. Dafiye kuncinta ta ita ma ta ɗago a hasala ta kalle shi ta ce masa, "Ashraf, yau ni Nadiya kamara?" A fusace shi ma ya nuna ta da ɗan yatsa kana ya ce mata, "Nadiya, ban san baki da tunani ba sai yau. Ashe daman ke ce kike hana ni samun muradi na? Wallahi zan ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kanki, Nadiya." Cikin kuka da ƙunar zuciya ta ce masa, "Wallahi yau a gidanmu zan kwana. Wulaƙancin naka har ya kai ga haka?" Ransa in yayi dubu ya ɓaci. Fita yi daga cikin fat ɗin nata da sassarfa yake tafiya har ya isa ɓangaren sa. Murɗa handle ya buɗe ƙofar ya shiga. Kan Royal Super ya hau ya dafe kansa da ke tsananin sara mai. Allah ya jarabce shi da wata irin mata. Nadiya auren soyayya suka yi amma a komai nuna gazawarta take yi. Musamman ma a ɓangaren auratayya ba ta iya jure buƙatarsa. A kullum cikin ƙorafi take yi.
Allah ya mai son ‘ya'ya dole ne ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Ba shi da burin auren mata biyu a da, amma a yanzu ga baki ɗaya ta ruguza masa wannan tsarin. Ji yake yi tamkar a yanzu yanzun nan ma a ɗaura mashi aure da wata sabuwar matar. Yana cikin wannan tunanin wayarsa ta yi ruri. Bai kula da ita ba har sai da ta kusan tsinkewa sannan ya ɗaga haɗe da yin sallama. Cikin dattako daga can ɓangaren mutumin ya amsa sallamar sai ya ce masa, "Ashraf, gobe ka biyo Geza, akwai maganar da za mu yi." Cikin ladabi Ashraf tamkar yana gabansa ya sunkuyar da kansa ya ce masa, "Barka da dare, to insha Allahu zan zo baba." Murmushi mutumin yayi kana ya ce masa, Yawa Ashraf, ya harkar siyasa, zaɓe na karatowa ko? Ashraf ne ya murmushi shi ma kana ya ce masa, "Eh wallahi Abba, to Allah ibada sa'a ya ba da nasara. Amin ya Allah." Abban nasa ne ya ɗora da cewa, "Ya iyalin naka?" Ajiyar zuciya Ashraf ya saki mai nauyi har mahaifinsa na iya jiyowa. Shi mutum ne da ba a gane inda ya dosa ga zurfin ciki. Cikin nutsuwa ya ce masa, "Tana nan lafiya ƙalau Abba." Sallama ya mai ya kashe wayar. Tashi Ashraf ya yana zirga-zirga yana kaiwa da komowa. Dole fa idan har yana son farin cikin sa ya ɗaure to dole sai Nadiya ta gyara halinta. In bata gyara ba fa, sashin zuciyarsa ya cillo mai wannan tambayar. Lumshe lumsassun idanuwansa ya hakan na nufin zai dawwama babu farin ciki kenan? Ya cillo wa kansa wannan tambayar shi ma. Jijiyar labbansa ya samu gu ya zauna, sistem ɗinsa ya ɗauko ya fara aiki. Saurin kallon tamfatsetsen agogon da yake manne a bango yayi. Ƙarfe 10 daidai cikin takaici ya girgiza kansa. Har ila yau Nadiya ba za ta gyara halinta ba. Yanzu shekarar 9 da aure amma ba ta sati 5 ba tare da ta yi yaji akan ɗan ƙaramin dalili ba. Wannan wace irin mace ce bata san ta rufe asirinta ba sai dai ta bankaɗa shi. Kasa aikin ya yi rufe sistem ɗinsa ya tashi.
Tabbas dole ne ya nemo mafita in har Nadiya ba za ta gyara halinta ba. Ba ta son shiga danginsa kwata-kwata, kowanne taro za a yi to ba za ta taɓa zuwa ba, babu ruwanta. Ga ƙazanta. Kwanan da ta ci abinci a nan za ta bar shi sai dai 'yan aiki su ɗauke shi. Shi mutum ne babba da bai dace a gansa a restaurant ba. Dole sai dai kullum yana aikin oda, musamman ma yanzu da yake neman takarar shugaban ƙasar Geza. Wayarsa ce ta katse masa tunani a karo na biyu sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗauka a nutse ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ƙona ofishin jam'iyya." Kashewar yayi ba tare da ya tsaya jin me za a ci gaba da ce mai ba. Zaman dirshan yayi. Shin daman haka siyasar take? Ko kuma shi kaɗai ake yi wa hakan ne? Ba shi da mai bashi amsar. Nan take ya lula duniyar tunani.
Yi min shiru shashasha, wallahi ki guji ranar da Ashraf zai gaji da halinki. Wannan wani irin sakarci ne, Nadiya? Ashraf ya manyanta, dole yana buƙatar ‘'ya'ya da kwanciyar hankali, amma kin gaza samar mai. Ya fito waje a cazo mai kai, ke ki zo ke ma ki caza mai kai, da me zai ji? Wallahi tun wuri ki daina biye wa shawarar Ummi. Faf ta bige bakinta, to da uwar ubanki za ta je. Wallahi Mubina ki fita a idanuwana. Nawa Nadiya take da har za ta iya wata haihuwa? Girgiza kai Mubina ta fita tai tana kukan bakin ciki. Ba wai dukan bakinta da ta ba ne ya ɓata mata rai ba. A'a, sai dan takaicin halin mahaifiyar tasu. Duk abin da Nadiya ta yi to wallahi Umma ce ta saka ta. Ga bin malaman tsubbu, ko ina ta ji sai ta je. A ɓangaren su Nadiya kuwa, bayan fitar Mubina, mahaifiyar Nadiyan ce ta kwantar da kan Nadiya a kafaɗarta ta ce mata, "Kwantar da hankalinki ‘'yan lele. Yanzu na faɗa wa Hajiya Saratu za ta nemo mana mafita, yaron ne akwai taurin kai. Da ya aka samu ma ya aure ki i?" Nadiya ce ta ɗaga kanta daga kafaɗar mahaifiyar ta kana ta zuba tagumi, ta ɗago ta kalli mahaifiyar ta ta ce mata, "Wallahi Ummi, kullum har wasu wasi nake yi, anya kuwa malaman nan suna yin aikin nan kuwa? Ƙarƙarinsa kwana 3, daga nan zan rasa control ɗin Ash, zai ƙara juye min baibai." Dafa ta mahaifiyar ta ta kana ta ce mata, "Kar ki damu, za mu je gun malam mai kankat, aikinsa tamkar yankan wuƙa haka yake." Tsalle Nadiya ta daka ta rungume mahaifiyarta kana ta ce, "Sai ni uwar gida kuma amarya a gidan Ashraf Imam Geza AIG." Tashi Umma ta sa dariya kana ta ce mata, "Faɗi da wai ki ƙara da ihu, in dai ina raye ke kaɗai ce matar Ashraf a doron duniya." Da masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, like, sharing zuwa group group ɗin ku na WhatsApp. Haka zalika ina ƙara faɗa muku, ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyin nan naku a comment section da liking, shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ina so ku tattauna sharshi akan wannan littafin, yaya kuke ganin wannan tafiyar? Sannan kuma a ƙarshe, shin Ashraf zai iya ƙara aure, zai iya zama da wace macen bayan Nadiya? Ina so duk ku tattauna min wannan a comment section. Na gode, ku ci gaba da bibiyar Zauren Nishaɗi.